Koma ga Farfesa ya rufe mana a cikin minti ɗaya da abin da ya sauka. Farfesa, ana nuna mun lokacin shirin yayi. Na san ba za a rasa wata shawara wadda za ta amfani shi mai mulki da wanda ake mulka ba. Mai wanda ake mulka ya buɗe ido, ya waye, ya ga abubuwan da aka shimfiɗa mai a ƙasa, sannan ya buɗe ƙwaƙwalwar shi ya hangi cewa ina aka dosa. Ba za a rasa irin wannan kira ba. Sannan su kansu jagorori, idan akwai gyara a tafiyar su, ba za a rasa abin da za a faɗa musu ba a cikin wannan minti na ƙarshe.
To, a gaskiya ɓangaren da talakawa kusan ka faɗi abin da ya kamata su yi, kuma haka ɗin ne. A ɓangaren gwamnati kuma shawarwari na guda biyu ne. Na farko, akwai buƙatar gwamnati ta rinka tallata abin da take yi ma talakan Najeriya.
Na'am. Okay, ta tallata, ta bayyana ya sani, ba a riƙa yi a ƙasa ƙasa.
Ayyukan da take yi masu muhimmanci ga talaka. Ta tallata su, ta tallata su domin ya san abin da ke faruwa.
Tabbas.
Na'am, gaskiya ne.
Ta tallata kanta, ba wai aiki a tsaya a ɓoye ba ko wani a'a. Ai tun da don su ake yi, don amfanin su.
A fito a faɗa a jaridu, a buga a jaridu, a faɗa a talabijin, a kamo hannun talaka a nuna mai ka gani.
A tallata, yawwa, yawwa, yawwa.
Allah taimaki Farfesa.
Sannan abu na biyu, abu na biyu shine a matasanmu Najeriya,
Na'am. Na'am.
la'akari da inda aka fito, zukatansu sun mutu.
Ƙwarai.
Akwai buƙatar a canza yanayin tunanin matasan Najeriya su gano cewa ai sai an tashi tsaye an nema ake samu.
Tabbas.
Mafi yawan matasanmu sun ba tunanin hanyoyin da za su bi su samu kuɗi dare guda.
Mm. Wannan haka ne.
Suna sa gaugawa da neman jin daɗin duniya.
Mm. Mm.
Wanda waɗannan abubuwan su suke zama jagora ga shigar su cikin waɗannan mayagun halaye waɗanda suke zama illa ga ci gaban arzikin kuma ƙasa.
Kai Mm.
Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ɗauki matakai na yekuwa na farfaɗo da gyara tunanin matasan Najeriya, saboda su ne manyan gobe, su ne za su ɗau ƙasar nan, gyaran nan da an kai su za su kare shi.
Mm.
Su a sojojinmu, su a 'yan sandanmu, su ne 'yan dokanmu, saboda haka dole sai mun gyara tunaninsu za mu iya cin nasara.
Gaskiya ne. Mun gode sosai Farfesa Haruna Muhammad kenan daga jami'ar, ko in ce Haruna Muhammad Aleru daga jami'ar Danfodiyo da ke garin Sokoto a tarayyar Najeriya.
Wannan ke.